إن الحمد ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل, وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna sake jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa yardarsa da ƙaddarawarsa ya sake hukunta haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjid Mus'ab ibn Umair radiyallahu an, da ke unguwar Rimi Naita Layout, da muka saba haɗuwa don gabatar da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Suwar min Hayati Sahaba, mujalladi na biyu. Muna nan cikin tarihin Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu an. Yau za mu tashi shafi na 32 daga ƙasa. Shafi 32 daga ƙasa. Malam ya ce wa ma in faragha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama min salatihi wa tasbihihi wa du'a'i hatta mathula Jarirun bayna yadayhi, faqala lahu an-nabiyyu alaihi salatu wassalam, ma jaa bika ya Jarir? Faqala ji'tu li uslima ala yadayka ana wa qaumi ya Rasulallahi wa nubayi'ak. Faqala lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, إنما أبايعك على أن تشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله, وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت وتنصح المسلم وتطيع الوالي ولو كان عبدا حبشيا. قال نعم يا رسول الله. وبسط يمينه إليه وبايعه. ومنذ ذلك اليوم توثقت أرى المودة بين النبي صلى الله عليه وسلم وصاحبه جرير بن عبد الله البجلي, ونال من إكرام الرسول صلى الله عليه وسلم وإعزازه ما لم يحظ به إلا القليل النادر من أصحابه السابقين إلى الإسلام. فما حجبه الرسول صلى الله عليه وسلم يوما عنه حتى مات, وما لقيه مرة إلا حش له وبش وتبسم في وجهه. ولقد دخل على النبي صلى الله عليه وسلم ذات مرة في بيته فرحب به, ولما لم يجد شيئا يجلسه عليه تناول رداءه وطواه وطرحه له ليجلس عليه, فأخذ جرير الرداء وضمه إلى صدره ودفق يقبله وهو يقول: أكرمك الله يا رسول الله كما أكرمتني, وأعزك الله كما أعززتني. فالتفت النبي صلى الله عليه وسلم إلى من معه وقال: إن أتاكم كريم قوم فأكرموه، إن أتاكم كريم قوم فأكرموه. Na'am, bari mu tsaya nan.
Wama in faraga nabiyyu sallallahu alaihi wasallama min salatihi wa tasbihihi wa du'aihi. In ba a manta ba, a darasinmu da ya shuɗe mun ga ƙabilar Bajila ta gabato daga ƙasar Yaman, kuma sun zo a ranar Juma'a. Masallacin manzo sallallahu alaihi wasallama yana ɗinke da sahabbansa, ana jiran shigowar annabi don ya hau minbari don sauraron khutba ta wannan Juma'a. Kuma a ƙarshe manzon Allah ya shigo, an gabatar da khutba. Dukkaninsu hankalinsu yana kan annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka san ladabi na sauraron huɗuba. An gani ladabi na suna cikin natsuwa, sun natsu, ba abin da yake juyar da su daga manzon annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai gashi gaba ɗaya sun waiwayo da idanuwansu zuwa ga Jarir ibn Abdullahi al-Bajali, su neme wani irin kallo na bin diddiki, suna mai wani irin kallo ko kiftawa ba sa yi, har sai da ya tsaro ya rinka sake-sake a cikin ransa. Kai ka ce akwai wani alƙawari ne tsakanin shi da su, ko kuma kafin ya zo wani mai siffantawa ya siffanta musu shi, suna so su tabbatar da wannan siffar. Ana ƙare sallah, Jariri bai natsu sai ya waiwaya wanda ke gefensa, ya ce wai me ya samu mutane ne suke mun kallon ƙorilla, kowanne suka karkato da idansu zuwa gare ni kamar akwai wata buƙatar su a wajena. Ya ce shin mujarradin haɗuwa ce kawai kwatsam da muka haɗu yau, ko akwai wani abu ne cikin al'amarin? Sai wannan mutum ya ce ai ba su waiwayo gare ka da idanuwansu ba sai dan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari gabanin isowarka da mutanenka, ya gaya mana siffarka. To kaga shi yasa sahabbai suka kura mai ido domin su tabbatar da wannan siffar. To yanzu Jarir yayi farin ciki ƙwarai, ya ji daɗi, ran shi ya masa daɗi, saboda gashi ya san annabi ya faɗi siffarsa tun kafin ya zo. Kaga wannan daraja ce. Wa ma in faraga annabiyyu sallallahu alaihi wasallam min salatihi, kuma annabi tsira da aminci sun tabbata gare shi bai kare daga sallarsa ta juma'a ba, raka'a biyu, wa tasbihihi wa du'aihi, an gani, da tasbihinsa da addu'arsa, hatta masula Jarirun baina yadai, har sai da Jariru dan Abdullahi ya tsaya gaba gare shi. Masula a nan ai kama, yayi tsaye gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu an-nabiyyu alaihi salatu wassalam, sai annabi mai tsira da aminci ya ce da shi, ma jaa bika ya Jarir, an gani, me ya zo da kai ya kai Jarir? Dan shine shugaban su. Me ya kawo ka? Me ya zo da kai? Me ya kawo ka ya Jariru? Faqala ji'tu li uslima, ya ce na zo ne dan in musulunta. Ala yadaika, a hannunka, an gani, kai nake so ka musuluntar da ni, na zo ne in musulunta a hannayenka. Ana wa qaumi ya rasulullah, ni da mutane na ya ma'aikin Allah, na zo ne in musulunta a hannunka. Wa nubayi'aka, an gani, kuma mi maka mubaya'a. Kenan wannan yana nuna mana cewa idan mutum ya kare sallah ta farilla, to akwai azkar da tasbihi da ya kamata musulmi yayi. Domin yanzu an kare sallar juma'a, annabi sallallahu alaihi wasallama ya gabatar da tasbihi, ya gabatar da addu'a. Ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu ga cewa bayan mun kare sallar farilla, mu yi koyi da abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin babu fiyayyen koyi irin koyi da manzon tsira annabi Muhammad. Annabi sai yayi salloli biyar na farilla a kowace rana yana limami. In banda ciwon ajali da ya kama shi ya naɗa Sayyidi Abubakar, jiki yayi nauyi bai iya fitowa, yana ɗakin Nana Aisha yana jinya, amma ana sallah a masallaci kullun. Annabin rahama Yana yin sallah ne don sahabbai su kwaikwaye shi. To abin da ya inganta a shari'a shine idan an ƙare sallah ayi azkar, ayi tasbihi kamar yadda ya zo daga ma'aikin Allah. Babu laifi, wasu malamai sun ce a iya yin addu'a. A cikin waɗannan azkar da suka zo na bayan sallah akwai addu'o'i. Akwai addu'o'i, zaka ga wasu kalmomin addu'o'i ne. Misali hadisin Thauban, duk sanda annabi ya ƙare sallah sai yayi wa Allah kirari. Yana ƙare sallah, Thauban Allah ya ƙara masa yadda ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama idan sarafa min salatihi istaghfara Allah thalathan wa qala allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Kaji kalmomi na girmamawa da fankama Ubangiji da kirari ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi yana sallamewa, an gani? Da ya sallame dama ya sallame hagu daga sallarsa, to sai ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah so uku. Sannan ya ce ya Allah kai ne aminci, kuma aminci daga gare ka yake, tabarakta, albarkatunka sun yawaita, ya zal jalali wal ikram, ya ma abocin girma, ya ma abocin girma da ɗaukaka da karamci. Waɗannan kalmomi ne masu tsada. Annabi da ya sallame abin da yake yi kenan. Shi yasa an so ga limami idan ya sallama, bayan sallamarsa ya zauna yana kallon alƙibla, kuma ba zai zauna ya har ya gama azkar ɗin shi ba. A annabi kan jiyo ya fuskanci sahabbai, amma yakan zauna kaɗan gwargwadon yadda zai karanta wannan zikiri na istighfari. Yana sallamewa, yana sallamewa, to yana kallon alƙibla zai ce astaghfirullah, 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 Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Yana wannan sai ya juya. Don haka nan liman da ya sallame ya juyo ya saba wa sunnar Annabi Muhammad. Ko da ya sallame ya zauna ya ta azkar yana kallon alƙibla bai juya ba, shi ma wannan ya saba wa sunnar Annabi Muhammad. Uwar mu'minai na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta tabbatar da cewa wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake duk lokacin da ya sallame daga sallah. Tace kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallama idza sallama lam yaq'ud illa miqdara ma yaqulu Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Tace in Annabi ya sallame to yakan zauna gwargwadon yadda zai karanta wannan zikirin da ya zo cikin wannan hadisi. To bayan ya gama karantawa sai kuma ya juye ya fuskanci sahabbai, sai ya ci gaba da gabatar da sauran zikirori da suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Abdurrahman al-Bassam ya faɗa cikin littafin Sharhul Iqna, ya ce an so ga limami kai ya tsawaita zama yana kallon alƙibla. Za ga 'yan bid'a mafi yawa wannan ɗabi'a su ce mafi yawa. To wannan saba wa sunnar ma'aiki ne. Ya kamata limamai da suke ƙoƙarin bin hanyar Annabi Muhammad da aiki da sunnar Manzon Allah, to wannan ya saba wa karantar ma'aiki, kamar yadda Abdullahi ibn Abdurrahman al-Bassami ya faɗa a cikin wannan littafi. An so ga limami kai ya tsawaita zama yana kallon alƙibla in ya sallame, ya ɗan zauna gwargwadon yadda zai karanta wannan addu'a. Ina fata mun gane. To in ya ɗan zauna ya gama sai ya waiwayo. Har yanzu akwai hadisi na Mu'adh ibn Jabal, Allah ya ƙara masa yarda, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa da Mu'adh dan Jabal, usika ya Mu'adh alla tad'anna an dubri kulli salatin an taqula Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Wannan hadisi al-Imam Ahmad da al-Imam Abu Dawud da al-Imam An-Nasa'i duk sun fitar da shi. Mu'adh dan Jabal ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, kuma mun san Mu'adh ibn Jabal matashin sahabi ne. An ce annabin rahama ya ce yana da kama da Annabi Ibrahim a surar halitta. Matashi ne mai ƙwazo, mai basirar gaske, mahaddacin Alƙur'ani. Shi yasa tun annabi yana da rai yana cikin wanda annabi ya yadda sun san Alƙur'ani. Kaga ko wanda annabi ya yadda ya san Alƙur'ani ai an gama. Har ya yadda ma yana tsakanin sahabbai yana raye a je wurin su a koyi Alƙur'ani.
Mu'adh ibn Jabal yana ciki. Kuma saboda haziƙin matashi ne, Annabi ya sha tura shi aikin jakadanci ƙasashe daban-daban don ya wakilce shi. Ya tabbatar in Allah ya yarda abin da ya aika shi zai ci nasara. Kai an ce Annabi ya bar duniya, Mu'adh ibn Jabal yana gurin aikin jakadanci. Ko da ya dawo ga kabarin manzon Allah yayi kuka, hawaye ya zuba a idan shi mai yawa. Saboda sanda zai tafi Annabi ya raka shi, ya nemi masa wasiyoyi, zai tura shi matsayin shi na ambassador zuwa wata ƙasa domin ya zan wakilin sa a wannan ƙasa kuma ya zan wakilin addinin Allah. Shi yasa Mu'adh ibn Jabal special advisor ne na Sayyidina Umar Ibn al-Khattab. Shi Sayyidi Umar sharadi ne duk wanda ka gan shi a majalisarsa yana shawara da shi to mahaddacin Alqur'ani. Akwai dattawa, akwai matasa wanda yake shawara da su. Saboda haka nan Sayyidina Umar dama shi abin da ke taka mai burki a jami'a aya, duk yanda ya ɗau wuta idan ka dasa aya zai saurara. Duk inda ya hau sama kana jan aya sun riga sun sani, to za ka ga kamar an zuba mai ruwa yayi ƙasa. Kasantuwar shi fa shi ma masanin Alƙur'ani ne. Amma kadiba inda Allah ya taimake shi da mashawarta da wazirai na gari, wanda ya zaɓo su cikin matasa, ya zaɓo su cikin dattawa, suka haɗu domin ba shi gudunmawa. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama yake cewa Mu'azu dan Jabal, ya ce zan maka wasiya ya kai Mu'azu, kar ka yadda bayan kowace sallar farilla ka bar faɗin wannan addu'a. Duk bayan sallar farilla kar ka yadda baka yi wannan addu'a ba. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ya Allah ka taimake ni akan ambatanka da gode ma ni'imarka da kuma kyautata bautarka. Bautar da mutum zai yi ta dace da ilimi da shari'a wadda Allah subhanahu wata'ala zai karɓa. To wannan yana nuna azkar suna nan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗansu ga yabo ne ga Allah, kirari ne ga Allah, wasu kuma addu'o'i ne. Kamar Allahumma a'inni ala dhikrika, kaga addu'a ce. Kamar addu'ar da Annabi yake Allahumma antas salam wa minkas salam, kaga zikiri ne na kirari ga Allah subhanahu wata'ala. To waɗannan zikirori za ka gansu ga suna a masallatai ana ƙoƙarin sa su, ya ga yara a gida ga suna ana kafawa a bana dan mutum ko da yaushe yayi ƙoƙari ya iya su. Har yanzu akwai matsala, domin har yanzu akwai waɗannan azkar ɗin ba san su ba. Ba san su ba. Da za a rufe ƙofar masallaci a ce kowa ya zo da waɗannan azkar da ake bayan sallama, to wasu ba za su fita ba. Kuma sallan nan kullum sai yayi so biyar. Kuma ana so in yayi sallama ya zo da wannan zikirin, kaga akwai haɗari. Shi yasa mu yi ƙoƙari ya ku ƴan uwa, kada gaugawa ta hana mu koyi da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kar mu manta gurin tasbihi, mu yi shi yadda shari'a ta tsara. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Wurin faɗin subhanallah, to mutum ya lura da wannan kalma, ba'un ɗin ana ɗaure ta ne. Subhanallah, subhanallah, ba'un ɗin nan ka sin ɗin nan ta ɗaure, ka ɗaura ba'un, subhanallah, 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 subhanallah. Sai ka lura ba'un ɗin nan taɓa ta za ka yi, dan da yawa waɗansu za ka ga suna jan carbi, ko yana danna wannan abun, ko yana yi da yatsunsa, duka zai rushe tasbih. Saboda garin sauri maimakon ya tafi subhanallah, to zaka tarar kalmar ba tsarkake Allah yake ba. Subhanallah kalma ce mai nauyin gaske a ma'auni, kalma ce mai nauyin gaske, amma wani ya fara sauri subhana subhana subhana, to zai watsar da su. Shi yasa a lura da kyau ya ku ƴan uwa, kada shedan ya zo ya fake ya rusa maka aiki. Lalle bayan an kare sallah mu lura subhanallah, ka iya hada su subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, har kai 33, ka samu 99, ka haɗe su gaba ɗaya. Da kai 33 shikenan, an samu ruwaya akan haka. Ka iya yin subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Ka kuma iya yin goma goma, duka ya inganta daga manzon Allah. Tayo an gama sallar kana da abin da zaka je, ko kuma kana so wata ran kayi 33 bari ka yi goma goma domin ka ga mai aiki da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai hadisin Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yarda, wanda al-Imam Muslim ya ruwaito.
Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man sabbaha Allah dubura kulli salatin 33 wa hamida Allah 33 wa kabbara Allah 33 fatilka 99 wa qala tamam al-mi'a la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ghufirat khatayahu walau kanat mithlu zabadil bahr. Manzon Allah ya ce wanda duk ya faɗi subhanallahi 33 bayan sallar farilla, an gani, bayan dukkan wata sallah ta farilla ya faɗi subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, annabi ya ce in ka hada zai baka 99. Sai ya ce cikon na 100, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah makaɗaici, ba shi da abokin tarayya, mulki nashi ne kuma dukkan yabo da godiya gare shi take, shi mai iko ne akan dukkan komai. An gafarta mai zunubansa koda sun kai kumfar teku. Ma'ana zunubi in ka je ka kalli teku ka san lallai ba ƙaramin gafara ake. Wannan kawai da za ka yi tasbihin nan bayan sallah an gafarta ma zunubanka ko ya kai kamar kumfar teku. Wannan hadisin a Imam Muslim ya rawaito. Al-Imam Ahmad cikin Al-Musnad, hadisin da Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami' daga Abdullahi dan Zubair, Allah ya kare yadda da shi, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yusabbihu dubra kulli salatin ashran wa yahmadu ashran wa yukabbiru ashara. Wannan sahabi Abdullahi ibn Zubair, Allah ya kara mai yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana tasbihi bayan kowace sallah so 10, yakan yi tahmidi so 10, yakan yi takbiri so 10. Kaga an samu ruwaya 33, an ko samu ruwaya so nawa? So 10. Sannan har yanzu akwai hadisi wanda shi hadisin muttafaqun ala sihhatihi, al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi daga Sayyidi Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Sayyidina Ali Allah ya kara masa yadda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auren masa da Nana Fatima. Yace da Annabi zai kai ta ɗakin ta, za a kai ta lokacin tarewa, ina fata an gane. An ce Nana Khadija Allah ya ƙara mata yarda, mahaifiyarta ita ta kai ta ɗakin aure, ta kai ta gidan mijinta wurin Sayyidi Ali. Da ya tashi aikawa sai ya aika ta da irin kamar a ce irin bargo ɗin nan khamila, wanda za a iya lulluɓa da shi kuma za a iya kwanciya a kai, kamar irin bargon nan da ake yanzu wanda yake da tudu. To da shi aka kai ta. Sai matashin kai ƙwaya ɗaya wanda abin da aka cusa mai busasshiyar ciyawa ta dabino, ciyawar dabino da ta bushe shine aka cusa a cikin fata, fata ce aka yi kamar rigar fulu, sai aka cusa ƙwaya ɗaya. Sai riha'aini wa riha'aini, dutsen niƙa da uwar da kuma wanda za a riƙa sawa ana dirza abin. Kuma su dutsen niƙansu ba suna yi ne ran niƙa tumatir, a alkama suke niƙawa don yin gurasa. Lokacin babu inji, alkama za ta ɗebo ta zuba ta niƙe ta sai ta yi laushi ta dawo a jiƙa a yi gurasa a ba ji. Kamar yadda ka san dai mata a karkara yanzu za a ba su dawa daga rumbu, su za su cashe ta su dake ta har ta zama gari a yi tuwo. Wata haka za a ba ta gero a cikin zangarniya daga rumbu za a ɗebo, ita za ta cashe ta kuma surfe shi ta dake shi kuma ta yi miji fara. Har yanzu in ka je ƙauye akwai ƙauyuka da har yanzu mata suna irin wannan ibada, suna irin wannan ibada. To wallahi ban yi tsammani a duniya akwai wata ƴa da ta kai na Fatima ba, wallahi ba ta, ba a yi ta ba kuma ba za a yi ta ba. Duk irin gidan da ta fito ba ta fito kamar gidan da Nana Fatima ta fito ba. Amma ga Annabi zai kai ta ɗakin aure, ya kai ta da abin niƙa don ta san za ta je hidima ne na zaman aure, ta san cewa fa za ta yi niƙa har sai hannunta ya yi baro. ‘Yar Annabi Muhammad, ‘yar manzon Allah, shin kuna ga ya gagara annaba a haɗa ta da masu hidima? ‘Yar manzon Allah akwai wanda ya darajata, amma sai aka kai ta riha aini, abin niƙa guda biyu da dutsen da ɗan wanda za a riƙa niƙawa, da shi aka kai ta ɗakin miji. Sannan wasiƙa salka, kamar ka ce bambu na ruwa, wannan salkar ciki ake zubawa. Sannan wa jurrataini, tuluna guda biyu, tulu biyu Salkan ruwa, dutsen niƙa da ɗan shi, sai kuma wannan kamar ka ce bargo, ina fata an gane, sai matashin kai. Su aka kai 'yar manzon Allah ɗakin miji, ɗaki da su aka kai. Sun gama lafiya. Wannan ita ce babbar daraja. Abinda suke da buƙata kawai, duk abinda suke buƙata a rayuwa shine suke nema. To bayan an kai ta da su, sai ya zama Sayyidi Ali saboda ɗauko ruwa a Sahara, ka san rijiyar Sahara, sai da ya kai ƙirjin shi yana ciwo. Ita kuma sai da ya kai hannunta yayi baroro saboda niƙa. Sai aka kawo bayi, an dawo da bayi sun zo wa ma'aiki. Sayyidina Ali na dawowa sai ya bata labari, ya ce kirjina ya amsa yana ciwo saboda jan ruwa. Ta ce ni ma kaga hannuna ɗin nan yayi kanta, hannun yar Annabi Muhammad saboda niƙa. Ya ce to an kawo bayi, me zai hana ki je ki roƙi Annabin rahama ya bamu bawa guda ya rage mana ɗawainiyar gida, wannan niƙa da jan ruwan nan da nake a rijiya. Sai ta je, tana zuwa sai kunya ya hana ta. Gashi ga abin da ya kawo ta amma ta kasa tambaya. Har annabi ta gama ta tafi bata iya ba. Yace ya akai? Tace na kasa gaya wa Annabi Muhammad. Sai ya tashi da ita suka koma. Yana zuwa annabi ya ce ya akai? Yace ya Rasulullahi, hannu wuya kirjina yana ta ciwo saboda jan ruwa a sahara da ɗaukar ruwa. Kaga ashe ɗauko ruwa wa iyali aikin miji ne, ko ka ɗauko wanda zai ɗauko, ba ka bar matarka tana gwagwarmaya cikin maza wajen ɗiban ruwa ba. Ka je da yawa unguwanni za ka ga mata ke yawo da bokiti tun sanyin asuba, shi yana can yana kwance. Musamman irin famfan nan da ake ɗan sakowa da yake mutane sun yi bohol suna ba da ruwa dan neman lada, ko inda aka yi famfo a unguwa irin wannan ko rijiya. Na rantse da Allah har bariki, ba wai ƙauye da ba a fahimci addini yadda ya kamata ba, har bariki yanzu mata aka saka ma wannan. Wannan ya saba ma shari'a. Ita kuma ta hannunta suna gaya wa ma'aikin Allah buƙatar su, sai annabi ya ce a'a. Annabi ya ce waɗannan bayi da kuka gani ba wanda zan fifita su a kansu, babu. Waɗannan bayin zan sayar da su ne, kuɗin zan rinka ciyar da Ahlus suffa. Saboda Ahlus suffa suna ƙarƙashin kulawar annabi ne. Masallacin shi suke kwana, wani wuri ne mai inuwa, annabi ya ware musu nan ne. An ce yadda ka san sojoji a yanzu mayaka, haka suke zaune da annabi duk komi dare, ba sa cin haramu, ba abin da suke ci sai abin da annabi ya ba su. Ba su da gona a kasuwar a Madina, dama 'yan Madina manoma ne, ba sa fita fatauci, ba sa tafiye-tafiye, suna nan a masallaci sai karatun Alkur'ani. In annabi ya ci za su ci, in an kawo sadaka annabi baya ci sai ya ba su, in an kawo kyauta ya ɗiba ya ɗan ci sai ya aika musu, baya mantawa da su. Annabi ya ce ina ya gaya wa ƴan shi, ba wani wanda zan fifita bayan nan akan shi, kowa ƴan shi ta zo da ɗansa, ɗan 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 uwan shi ko kamar abokin wasansa ne ai, iyayensu ƙani kenan, iyayensu ɗaya da ƴan shi, ƙanin shi da ƴarsa, eh ƴaƴa mazazar sun zo, amma ya ce ina ba zai yiwu ba. Haka suka koma. Sayyidina Ali ya ce dare na yi har sun kwanta, mayafinsu da suke da shi idan sun jawo wannan abin da aka kaita da shi suka rufe kansu sai kafa ta fito, idan suka ja suka rufe kafar sai kai ya bayyana. Wallahi gwadan bai rufe su gaba ɗaya ba, wanda zai ja ya rufe shi, kuma ƙwaya ɗaya ne. Don haka suke kwanciya wuri guda, in sun kwanta sai su ja shi su lulluɓe, da sun ja kai ya bayyana, suna kwance kansu na bayyana, sai ga annabi ya zo ya yi sallama. Annabi na shigowa sai suka zabura, kunya ta kama su. Annabi ya ce su tsaya inda suke. Annabi ya zago ɓangaren Sayyidi Ali ya sa kafar shi shi ma cikin mayafin, ya ce ina jin sanyin kafar annabi tana taɓa cikina. Shine manzon Allah ya ce na ji abin da kuka zo nema, amma shin bana gaya muku abin da ya fi alkhairi ba? Suka ce ya ma'aikin Allah, a gaya mana abin da ya fi alkhairi. Abin da ya kawo annabi ya sanar da su wannan al'amari. Sai annabi ya ce kalimatun allamanihinna Jibrilu alaihi salam. Annabi ya ce wasu kalmomi ne da mala'ika Jibrilu ya koya musu, na zo in baku. Tusabbihani fi dubri kulli salatin asharan wa tahmadani asharan wa tukabbirani ashara. Nan kaga annabi ya fara ba su ruwaya ta farko bayan sallar farilla, kar su bar yin tasbihi da tahmidi takbiri koda so goma goma ne, koda so goma ne.
Kar ku yadda bayan sallar farilla ya sallar farilla. Annabi ya ce ku yi tasbihi so 10, ku yi tahmidi so 10, ku yi takbiri so 10. Sannan na biyu sai annabi ya ce wa idza awaytuma ila firashikuma fasabbiha 33 wahmida 33 wa kabbira 34. Annabi ya ce idan kun zo gurin kwanciyar ku kwanta haka, to ku yi tasbihi 33, tahmidi 33, takbiri 34. Nawa kenan? 100. Annabi ya ce in kun zo za ku kwanta ku yi tasbihi 33, tahmidi 33, takbiri 34. Wallahi Sayyidina Ali sai da ya rantse da Allah, ya ce yadda annabi ya tako ya ba su wannan zikiri har gida, ya ce wallahi ma taraktuhunna munzu allamani hunna rasulullah. Yace na rantse da Allah ban bar waɗannan zikirorin ba tun daga sanda manzon Allah ya karantar da ni. An ce har a yaƙi da suka tafi yaƙin da yayin manya-manyan yaƙoƙin nan da Khawarij, wallahi duk dare sai ya karanta wa'annan tasbihi 33, takbiri 33, Allahu akbar 34. Sai ka kwanta gurin shimfidar ka sai kai. Kuma wannan abin da yasa annabi ya ba su yakan yaye maka duk wani bakin ciki da damuwa. Duk mutumin da ya riƙe wannan, wallahi duk wahala ta aikin gida ko duk wata wahala da za ta tsaya maka a zuciya, Allah zai sauke maka ita, zaka shanye. Shi yasa annabi ya zo ya cire musu wannan, suka riƙe, kuma sai Allah ya kawo musu mafita da sauƙi cikin al'amura. Shi yasa ya ku ƴan uwa mu yi ƙoƙari mu luzumta akan abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Allah ka shiryar da mu. Saboda haka yanzu bayan an kare, Jariru ya gaya wa manzon Allah manufan zuwansu. Faqala lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi tsira da aminci sun tabbata a gare shi ya ce shi Jarir ibn Abdullah al-Bajali, innama ubayi'uka ala an tashhada Allah ilaha illallah. Annabi ya ce zan yi maka mubaya'a ne kawai akan ka shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. An gani kenan zan karɓi mubaya'arka, zan yadda da mubaya'arka ne in karɓi mubaya'arka da ka zo kai min. Abu na farko, ka shaida lalle ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anni rasulullah, kuma lalle ni manzon Allah ne. Wa tuqima sala, na biyu kuma ka tsaye da sallah. Wa tu'tiya zakka, na uku ka fitar da zakka. Wa tasuma Ramadan, na huɗu kai azumin watan Ramadan. Wa tahujjal bait, na biyar kai ka ziyarci ɗakin Allah. Kaga rukunnan musulunci kenan. Annabi zai anshi mubaya'a sane akan zai tsaye da waɗannan rukunnan musulunci guda biyar. Wani Allah ya taimake shi duka rukunan nan yayi su, dan Allah ya mai wadata, yana zakka kuma ya taba zuwa aikin haji. Wani kuma guda ukun nan da ya yi azumi, yayi ga kalmar shahada ga sallah, amma biyun nan har yanzu bai samu ya cika su ba saboda Allah bai masa wadata da budi ba. Sai annabi ya ce mai watan sahal muslima, an gani, kuma ka yi wa ɗan uwanka musulmi nasiha, nasiha ta magana ko nasiha ta aikace, shine ka tausaya mai cikin al'amura. Duk abin da ya zama na akwai takura da kuntatawa, ka tausaya mai. Yanzu ka diba abinci ya yana sauƙi, in ka je ƙauyuka duk da Allah ya sauke, an ce ta abincin ya fara ɗagawa yanzu. Gashi ana fuskanto kaka, ya fara ɗagawa. Buhun masara sai da ta kai ana siyanta, akwai wanda ya ce mai an mai tallanta 18,000 takwas sabuwa, 18,000, 15 kai sabuwa, tsohuwar 18 baya can. Amma yanzu ta kai 50,000, ta kai 50,000, ta fara hawa. Saboda da kake kallo mutanenmu 'yan kasuwan manya, wallahi har wai roƙon Allah suke sawa a yi musu abinci ya tsada. Ka ji ta'addanci, al-i'tida'u fi du'a. Allah zaka roƙa wai abinci ya tsada mutane su wahala? Allah zaka roƙa shi da yake tare da sauƙi. Kuma tun da abincin ka ji bala'i, abincin yayi sauƙi, wani zai je ƙauye fa ya siyo shi, amma billahi allazi in ka je siye kai kuma za a auna maka babu sauƙi. In ka ga talaka yana sai da kaya kana zuwa, to ƙari ne zai ƙara maka. Amma wai ya je ya saro ya samu sauƙi ya rage maka, to ba kowa ba. Haka ɗabi'u. Shi yasa ai ga mu nan jiya yau muna cikin bala'i. Duk wanda ya samu dama so yake kawai ya hau ɗan uwan shi, ko ba haka muke ba? Ka je ka gani abubuwan na sauka amma ba a ragewa.
Magidanta suna ji a jikinsu. In ba wadata gare ka da zaka je can ka saro daga ƙauyukan ka kawo ka saya da yawa ka ajiye ba, shine zaka samu sauƙi. Amma in dai zaka je su auna maka ne, in ka ce ma abincin ba ya sauka ba, sai ya ce ai ba wani sauƙi. Kuma wallahi da sauƙin ya saro shi, ba irin baya ba, amma bai wani rage ba. Har yanzu shinkafa fa, wannan shinkafa 1700, 1800, 1700, 1800 loka. Kai, Allah ya sauwaka. To masara dama ita ce garin nan da ake niƙa, ita ma gashi ta fara kaka fa bata zo ba, ta fara haurewa. To wani na nan yanzu murna yake, dama ta karye na bakin ciki, manoma za su yi asara. To ai kullun albarka ake nema ya dan uwa, mu nemi albarkar Allah. Shi yasa annabi ya gaya mai kafin an shi mubaya aka Jarir ibn Abdullah al-Bajali, za ka yi nasiha wa dan uwanka musulmi. Ina fata an gane, ai nasihan nan ta ɗauki sauƙaƙa mai a mu'amala, a ko menene in ya zo gare ka, ka sauƙaƙa masa, kai masa nasiha, ka sauƙaƙa mai. Wa tuɗi alwali, kuma ka yi wa shugaba biyayya. An gani? Walau kana abdan habashiya, ko da shugaban nan bawa ne mutumin ƙasar Habasha. Ai lokacin Habasha baƙaƙe ne. Bilalul Habashi ai kaga baƙin fata ne. A lokacin an ce alhabashi ana nufin wanda baƙar fata. Ko da bawan, ko da shugaban nan bawa ne ba Habashi, baƙar fata, kana kallon kanshi ba irin naka ba, launin fatar shi ba irin taka ba, aka ce shine shugabanka, to kai masa biyayya. Qala na'am ya rasulullah. Jarir ibn Abdullah al-Bajali ya ce ya ma'aikin Allah, na yarda, na karɓa. Kaga annabi ya kafa me sharuɗa na wannan mubaya'a. Kafin ya anshi mubaya'a sa in ya musulunta sai ya yarda da waɗannan abubuwa. Yace eh ya ma'aikin Allah. Wa basata yaminahu ilaihi wa baya'a. Sai ya shimfida hannun shi na dama zuwa ga annabi ya masa mubaya'a. An gani? Kenan in za a yi mubaya'a ana yi ne da hannun dama. Yayin da annabi rama sallallahu alaihi wasallama ya miƙe hannunsa, to shi kuma sai ko ya miƙe annabi ya dora akai. An gane ko? Ya shimfiɗa hannun shi na dama, annabi ya anshi mubaya'a sa, suka haɗa hannu. Alama wannan ita ce mubaya'a da ake wa maza. Duk wanda ya zo annabi zai anshi mubaya'a sa, to hannu ake shimfiɗawa. Mubaya'ar mata ita ce ake yi da baki. Ita ce ake yi da baki. Shi yasa Allah ta'ala yake gaya mana, kadiba duk inda mubaya'a take. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alaihi Allah fasayu'tihi ajran azima. Lalle waɗanda suke maka mubaya'a ya Rasulullah, to Allah kawai suke yi wa mubaya'a. Kadiba wannan al'amari fa. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Waɗanda suke maka mubaya'a in dai sun yadda sun ɗora hannunsu akan naka, to wannan mubaya'ar Allah suka yi wa mubaya'a. Yadullahi fawqa aydihim. An gani? Hannun Allah yana saman hannayensu. Ashe kaga mubaya'a a nan ta maza ana yi ne da hannu. Kamar yadda Jarir ibn Abdullahi ya shimfiɗa hannunsa na dama, shi kuma annabi ya ɗora ya karɓi mubaya'a sai ya ɗauka shi caffarsa da mubaya'a shi akan haka. An gani? Faman nakasa fa inna ma yankusu li nafsi. Allah ya ce wanda ya warware to ya warware wa kansa ne. Wa man awfa bima ahada alaihi Allah fa sayutihi ajran azima. Wanda ya cika abin da yayi wa Allah alƙawari da shi, to ba da dadewa ba Allah ta'ala za a bashi lada mai girma. An gani? Ba da dadewa ba za a bashi gwaggwaban lada a wajen Allah. Shi yasa duk kadiba ayoyin mubaya'a zaka ga ayoyi ne waɗanda suke kira sako mai nauyi. Bai'atul Ridwan wajen mutum 1700, kamar yadda Jabir dan Abdullahi ya faɗa, dukkaninsu suna ɗora hannunsu, annabi ya shimfiɗa hannunsa ya ce mubaya akan jinin Usman. Duk wanda ya mubayar Allah ya ce ya yarda da shi dan aljanna ne. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba wa maganima kathiratan ya'khudunaha wa kana Allahu azizan hakima. Shi yasa kaga a nan Allah yana nuna duk waɗanda suka yi bai'atul ridwani ƴan aljanna ne, Allah ya yarda da su. Shi yasa annabi rahama yake cewa la yadkhulun nara ahadun baya tahta shajara illa sahibul jamalil ahmar.
Annabi ya ce wanda duk ya mubaya'a ƙarƙashin wannan itaciya a Hudaybiya, bai'atul Ridwan, ba shi ba shiga wuta sai mai jan raƙumi. An ce wani turin munafiki ne ya zo ya yi mubaya'ar annabi, ya zo ya lura da shi ya yi mubaya, an sanar da annabi wannan kan ɗan wuta ne, shi yasa annabi ya togace shi. A cikin mutum 1400 shi kaɗai annabi ya ce, amma duk 'yan aljanna ne, sai shi kaɗai ne annabi ya ce sai mai jan raƙumi ɗan wuta ne. Allah ka tsare mu da munafunci. Munafinci bala'i ne. To wannan ya jawo mai wannan masifa, ya samu fita daga cikin mubaya'a da annabi ya. Kuma mu lura ya ku ƴan uwa, kar ka yadda ka mutu face kana da mubaya'a ta shugabanci. In ba haka ba za ka yi mutuwa irin mutuwar jahiliya. Hadisin Imam Muslim, annabi ya ce man mata wa laysa fi unqihi bai'atun mata mitatan jahiliya. Wanda duk ya mutu babu mubaya'a a wuyansa, kawai shi shugaban kansa ne, to annabi ya ce wallahi zai yi mutuwa irin mutuwar jahiliya. Shi yasa shugabanci ko da yaya a fahimtar Ahlus sunna, mu muna ganin da'a ga bajirin shugaba da ma mutumin kirki. Ina fata an gane. Inda ake fito na fito da shugaba, illa an taro kufran bawahan, sai in an ga ya zo da kafirci, kafircin da bai ɗaukar shubuha fa, ba shubuha kai tsaye kawai, ba wani iltibasi a wannan abin da ya zo da shi na kafirci, to nan ne za a tunkare shi a fito na fito da shi. Amma in ba haka ba, wallahi ba a fito na fito da shugaba ko da fajiri. Ina fata mun fahimta. Ba wai ba a faɗa mai gaskiya ba, ba wai, amma an ɗau makami to ba za a kai ga nasara ba, jina ne da yawa za su zuba. Shi yasa ku ga Sayyidina Usman Ibn Affan, ai ƴaƴan sahabbai lokacin da aka zagaye shi, an hana shi ga kishin ruwa, sun hana a kai mai abinci, sun hana duk abin da ka sani, sun hana a yi masa Sayyidi Usmanu ya taka ya je masallacin manzo, sun hana shi, sai da ya galabaita. Ƴaƴan sahabbai da suka rage sun zo da takubban su suka shiga gidan, suna so ya ba su izini kawai ya anshi mu baya su kawai. Za su fita su tunkari mutanen nan sai sun fasa su, wanda za su mutu su mutu, za a kawo ƙarshe. Ce a'a, ya ce ni annabi ya bani labarin wannan ranar, ya ce ban yafe ma duk wanda ya san ina da haƙƙi a kansa, ban yadda ya zara makami a wannan ba, Allah nake neman taimakonsa. Har sai da lokaci yayi, annabi yana da azumin nafila, yayi mafarki, annabi ya ce zaka sha ruwa da mu a wannan yammacin, zaka sha ruwa a wajen mu Usmanu. Kuma a wannan daren aka kashe shi. Kun ga ƙasar Sudan yanzu, kalla, babban misali ne ga mai hankali. Shi yasa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa As-Siyasatu Shar'iyya ya ce 60 sana tata sultanin zalim khairun min lailatin bila sultani. Yace ku rayi shekara 60 ƙarƙashin azzalimin shugaba yafi muku alkhairi ba ku da shugabanci na dare ɗaya. Saboda na rantse da Allah ƙasa za ta tarwatse, komi zai faru, ibadan nan da kake kallo ba zai yiwu ba. Yanzu ka tambayi mutanen ƙauyuka da suke cikin haɗarin 'yan bandit ma, ka je ka gani mutum a daji yake kwana a sama, da dare ya sai ya hau bishiya kawai, ba shi ba bacci sai mata. Wallahi in kaga ya duro daga bishiyar nan, kuma ba wai an ce za su zo ba ne, zai hau ne gudun ko ta kwana kawai. Ya san inda zai makale yayi baccin sa, in ma baccin bai yi ba dai rabi da rabi yana sama. To ina bacci zai yi kana sama? In ma za ka yi dai kaga kana yi ne kana ankare, saboda in ba sa ba za ka iya faɗuwa. To ƴan uwanmu da yawa, ka je ka ga misali kaɗan na masifa, ka shiga ƙauyukan nan da sun zama kufai yanzu inda ake cikin wannan tashin hankali, ko kai ka je gurin sai hankalinka ya tashi ba su ba. To balle a ce maka ana yaƙi. Allah ka raba mu da yaƙi. Yaƙi masifa ce ƙwarai da gaske. Allah ka shiryar da mu. Shi yasa annabi ya anshi mubaya'arsa, ya shimfiɗa hannunsa na dama ya masa mubaya. Amma mubaya'ar mata ana yi ne da me? Da baki. Kamar yadda annabi Allah ya ce mai, ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'unaka Allah yushrikina billahi shay'a wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna auladahunna wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'uhunna wastaghfir lahunna Allah. Kaga su mubaya'a su ba hannu ba ne, ba a hada hannu da mace. Ana an san mubaya'ar mata ne da baki. Lokacin da annabi ya ci maka da yaƙi haka suka taho, shine bai'atun nisa. Annaci kafa musu waɗannan sharuɗan, in sun yarda To ka anshi mubaya'arsu amma da baki. Ina fata an gane. Irin yadda Allah ya yarda da mazan da suka yi mubaya, haka kuma zai yarda da matan da suka yi wa annabin rahama mubaya. Sai malam ya ce wa munzu zalikal yau, kuma tun daga wannan ranar da annabi ya anshi mubaya'ar Jarir ibn Abdullah al-Bajali, tawassaqat ural mawaddata bainan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam wa sahibihi Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Malam ya ce ural mawadda, an gani, igiya ta soyayya. Ura a nan jami'i ne na ma'ana Urwatu. In an ce ura kamar alaƙoƙi, an gani, alaƙoƙi na soyayya suka kulle a tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabinsa Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Sai aka samu alaƙoƙin soyayya, su ne ura, alaƙoƙi na ƙauna da soyayya, tawassaqat, sun kai ƙarfi, suka ƙarfafa, suka ƙulla tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallama wa sahibihi da sahabinsa Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Wa nala min ikramin rasuli sallallahu alaihi wasallam, kuma ya sami girmamawar manzon Allah, tsira da aminci sun tabbata a gare shi, wa izazihi, a gani, da kuma ainihin buwayar da shi. Annabi yana ɗaukaka shi ƙwarai da gaske, yana ɗaukaka Jarir ibn Abdullah al-Bajali, yana girmama shi, yana ɗaukaka darajarsa. Malam ya haza bihi illa al-qalilun nadir. Malam ya ce irin girmamawa da ɗaukakawa da fankamawa wadda wani ɗaya daga cikin sahabbai bai samu rabautuwa da ita ba illa al-qalilun nadir, an gani, sai ‘yan kaɗan ƙwarai da gaske, An-Nadr, ‘yan kaɗan ƙwarai da gaske su ne suka rabautu da irin wannan rabautuwar da ya samu na girmamawa da annabi sallallahu alaihi wasallama yake masa. A cikin sahabbansa as-sabiqina ila al-islam, waɗanda sun ka gabata zuwa ga musulunci, to wallahi kaɗan ne suka rabauta ƙwarai da gaske, kaɗan ɗin ma ƙwarai suka rabauta da irin abin da Jarir ibn Abdullahi al-Bajali ya rabauta da shi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na girmamawa da mutuntawa da ɗaukakawa. Kaga wannan ba ƙaramar daraja bace. Fama hajabahu ar-rasulu sallallahu alaihi wasallama yawman anhu hatta mata. Ma'aikin Allah tsira da aminci bai taɓa sha makance shi ba rana ɗaya, bai taɓa sha makance shi daga gare shi ba. An gani? Ya sha makance shi daga gare shi bai taɓa ba rana ɗaya fi baitihi, a cikin gidansa. An gani? Ma'ana bai taɓa sha makance shi ba hatta mata, har annabi ya rasu. Tun inda ya zo guri, to annabi bai taɓa sa shamaki tsakanin shi da shi ba. Da ya zo ko a gida ne annabi zai ce ya shigo. Bai taɓa sha makancewa tsakanin shi da shi ba saboda ƙauna da girmamawa da annabin rahama yake masa, har ya bar duniya, har manzon Allah ya rasu. Wa malaqiyahu marratan, an ce kuma annabin rahama bai haɗu da shi ba a kowanne lokaci. Da za su haɗu yanzu, suna fita nan su sake haɗuwa, ina fata an gane, su haɗu a rana so 10 ko so 100, duk sanda suka haɗu ba za su haɗu ba illa hashalahu wa basha, sai annabin rahama ya saki fuskarsa gare shi kuma ya masa murmushi saboda girmama shi da yake. Da duk haɗuwa in dai an haɗu to sai ya mai wannan. Da za su haɗu yanzu a ɗan zagaya wani abu ya sake haɗuwa, sai annabi ya mai wannan girmamawar, sai annabi ya saka masa fuska yi ne mai murmushi saboda girma shi ne, ka gani, wa tabassama fi waje, sai annabin rahama ya saki fuska gare shi, an gani, sannan yi masa murmushi yana mai nuna mai ƙauna da jin daɗin wannan haɗuwa. Kaga wannan ai daraja ce mai girman gaske. Malam ya ce wala qad dakhala ala nabi sallallahu alaihi wa sallama zata marratin fi baitihi, kuma haƙiƙa ya shiga wajen annabi sallallahu alaihi wa sallama a wani lokaci cikin gidansa, ya shigo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zata marratin, a wani lokaci, farahaba bihi, sai annabi ya masa maraba, an gani, saboda jin daɗi annabi da kanshi ya tarbe shi, ya nemai maraba lale da zuwa. Walamma lam yajid shay'an yujlisuhu alai, sa'annan yayin da annabin rahama bai samu wani abu da zai zaunar da shi a kansa ba, a gidan babu wani abu da annabi zai bashi ya zauna, ba kushin, ba tabarma, ba komai da annabi ya gaba da abin da zai bashi don girmama shi da yake ya zaunar da shi a kansa.
Tanawala rida'ahu wa dawahu wa darahahu lahu. Sai annabin rahama tanawala, sai annabi ya ɗauko mayafinsa. An gani? Mayafin shi, domin dama akwai kwarjalle shine izar da ake ɗaurawa, sai kuma rida. In wadata dama ta kai za ga biyu ne, kamar a ce riga da wando, in an samu ƙari a ce da malin malin, ko ba shikenan ba ne. Amma dama riga da wando, gyauto da mayafi. Har yanzu akwai wanda su al'adarsu dai wannan zanin shi suke ɗaurawa, za ka ga riga amma zani ne a ƙasa maimakon wando. Wasu kuma za ka ga riga da wando ne. Ina fata an gane. To su Larabawa in dai wadata ta kai za ka ga gyauto a ƙasa ga mayafi. To tunda annabi yana ɗaure da gyauto, mayafin nan sai annabi ya ɗauko mayafinsa, wa ɗawahu, sai annabi ya ninke shi dan yayi laushi. Maimakon a shimfiɗa mai haka, a'a, sai annabi ya ninke mayafin, ya ninke shi yadda in ya ɗan zauna zai samu taushi. Wa ɗarahahu, annabi ya jefa shi, an gani, ya jefa shi wannan mayafin zuwa ga Jarir ibn Abdullahi al-Bajali. Yayi haka ne li yajlisa alaihi, dan ya zauna akan wannan mayafin. Kadiba rayuwa da annabin rahama ya gabatar malam. A ɗakinsa ba abin da zai ba baƙo da yayi, ya zo mai ziyara gida, amma ba abin da zai zaunar da shi akai. Haka kuma aka rayu, gashi yanzu sun sami yardar Allah sun gama lafiya. Shi yasa al-Imam al-Hasan al-Basri, Allah ya masa rahama, ya ce kuntu adkhulu buyuta azwajin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fi khilafati Uthman fa atanawalu saqafuha biyadi. Yace na kasance ina shiga ɗakunan matan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace ba da nisa ba, lokacin halifancin Sayyidina Usman dan Affan. Yace ina shiga ɗakunan matan Annabi, su tara ne wanda suka yi mai takaba. Duk ɗakin da na shiga, ya ce ina taɓo rufin ɗakin da hannuna. Inda zai shigo ya ɗaga hannun shaka zai taɓa rufin. An ɗauki wannan ɗaki wuri ne kawai dai a rayu, a tara ruwa, a tara zafi, a cire riga, a ɗan abin nan kawai haka suka ɗauki rayuwar. Ba ita ce gayar himmarsu ba, ba gine-gine da gina duniya ita ce gayar himmarsu ba. Babban burinsu a sami inda za a ɗanna su. Al-Walid al-Khalifatul Umawi ne, yana daga cikin halifofi na Bani Umayya. Yana daga cikin wanda ya ƙara masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya rushe ɗakunan matan manzo, ya shigar da masallacin Annabi, ana so a ƙara faɗin shi, gidan Annabi zai shiga cikin masallaci. Bayan ya rushe masallacin ya ƙara ya shigar da gidan Annabi da ɗakunan matansa, Sa'id ibn al-Musayyib Allah ya ƙara masa yadda ya ce laita haturikat falam tu'udam. Yace ina ma dai an ƙyale ɗakunan nan na matan Annabi ba a rusa su ba, ina ma an bar su, hatta ya qatasira nasu fil bina, har mutane su takaita wajen gine-gine a wannan duniyar, har su takaita wajen gine-gine. Wa yarau ma radiyallahu li nabiyhi, su ga abin da Allah ya yardarwa annabinsa da shi. Duk duniya ba wanda ya darajar manzon Allah. Shi yasa shi Sa'id ibn Musayyib ya ce wa khaza'inu, ma'ana wa mafatihu khaza'in dunya biyadi. Alhali mabudan taskoki na duniya gaba ɗaya suna hannun manzon Allah. Mabudan taskokin arzikin gaba ɗaya suna hannun shi. Amma irin rayuwar da yake nan, ya ce ina ma ba a rushe ɗakunan nan ba. Masu neman gine-gine a duniya su takaita buri, su je su ga inda annabi ya rayu in sun je birnin Madina. To amma yanzu an riga an rushe an haɗe shi da, amma abin da zai ishe ka darasi nan inda ka ga gawar annabi da Sayyidi Abubakar da Sayyidi Umar, ɗakin Nana Aisha ne. Ana sa gawar nan guda uku ɗakin ya cika. Ana kwantar da annabi, aka kwantar da Abubakar, aka kwantar, ɗakin ya cika. Yanzu ko gado 6 by 6 aka sa a ɗakin, ba inda zaka miƙe. 6 by 6 gado kawai. Ka duba gawa inda za a kwantar da annabi, a kwantar da Abubakar, a kwantar, diba girman shi kawai. Ɗakin ya cika. In ban da haka Nana Aisha da nan za a rufe ta, amma ya cika. Ta ce na mutu a kai ni baqiya, tunda ɗakin ya riga ya cika. A nan annabi ya rayu. To yana nuna mana irin rayuwa da suka yi mai tsafta. Shi yasa ƴan uwa, duk irin gine-ginen da ka yi da irin abin da ka tara, to wallahi wata ran za a kai mutum kabari. Kuma ka yi ƙoƙari wannan duk abin da za ka tanada ya ka tabbatar halal ne. Ina fata an gane, ka tabbatar halaliya ne. In ba haka ba za ka mutu ka bar ma kanka kaya. Kwanan nan akwai na ji wannan abin nan Sheikh Abbas Jega Sheikh Abbas Jega yana ba da labari, yana daga cikin malamanmu na sunna wanda Allah ya ƙara musu lafiya. Malami ne zahidi malam. A cikin malamai ka sami irin Malam Abbas Jega, to ba za mu ce babu ba. Muna da irin su kamar Malam Ahmad Algarkawi hafizahullah. Muna da ire-iren su kamar Dr. Ahmad Abubakar Gumi. Duk wallahi duniyan nan da suka zo juya mata baya suka yi. Wallahi in ita suke nema a yau, wallahi za a ji motsin su. Haka ne ko ba haka ba? Ma ba ta gaban su. Kowa ya san wannan. Amma ba ita ce a gaban su ba. Akwai su suna nan waɗanda ba duniyar ce a gaban su ba, sun sake ta ba. Domin kai in baka samu daman ba, ba a sanya kake ba tukuna. Sai an ga ta zo ka guje ta, amma su sun samu, tunda mutumin da za a zo a ɗauki mota a bashi ci a saka ta a masallaci. Duk abin da kai gidan yanzu Malam Ahmad Algarkawi gidan shi da yake zo na ya ba masallaci. Wani ya ce ina zan iya wannan? Ta dama ba za ka yi, ai ana maganar ai ba zai yiwu ba dama. Ce kai wannan al'amari, ya ce gidana in ɗauka. To ai shi yanzu a rayuwar shi sun yi nasara. Kuma gashi Allah na tafiyar da rayuwar, ko ba ka ba ne? Malam Abbas je gafa su yake yi. Kadiba dimbin karatu irin wannan gafarin gemu ko ina ba inda baki yake, amma zai je ya hau ruwa ya hau gora ya kamo kifi ya zo ya siyar ya ci da iyali. Kuma duk kyautar da zaka yi ba zai ci ba. Kai baka saka bashi abu ya ci ba yanzu. Ba wai yana kyama ba, a'a, ya fi so ya ci da abin da ya tabbatar halaliyar shi. Da zaka kawo yanzu kana bashi zai ba wani. Kana zuwa yanzu ka ɗau 100,000 ka bashi, kana bashi ita in ya waiwaya ya waiwaya zai rabar da ita. Wa'azin ƙasa da ake zuwa ga inda malamai ake kama hotel manya-manya in za a je ana, wallahi da abincin shi yake zuwa na kwana biyun nan, bai cin abincin kowa. Abin da ba zai lalace ba za a yi mai ya sa a sango ko a kula ya zo da shi. Kuma a filin wa'azi yake kwana, bai shiga wani hotel ko wani guri. Kai yanzu irin waɗannan akwai su? Ina akwai ire-iren su? Kuma gashi yana zaune yana ta wa'azinsa, in ka gan shi gwanin ban sha'awa hankalin, kuma masu yi don Allah. Duk hatsaniyar nan ba za ka ji shi a ciki ba. Ana rigima yana nan, kuma aikin ake wa Allah. Alamar yi don wa? Don Allah. Wannan shine alamar yi don Allah. Malam Abbas Jega masunci ne, sun yi nasara. To ka gani ga Malam Mai Digami, shi ma mun je mun ziyarce shi. Amma Malam Abbas Jega ai kakkati
Shi ne ma mai gidan shi, ai bai da wanda yake kusa da shi a ƙungiyar Izala kamar shi.
Kai malam, Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi. Sai dai a kwatanta kawai malam, amma sun tafi da alkhairansu. Dattawan malamai yake cewa wani mutum yayi mai waya, ya ce algafarta malam, ya ce wallahi malam yake gaya mai, ya ce malam duk wata ƙasa a duniya da take hulɗa da Najeriya, in dai tana hulɗa da Najeriya, Najeriya na hulɗa da ita. Yace malam wallahi ina da gidaje a ƙasar. Yace wallahi malam ina da gidaje a ƙasar. Yace kuma malam na kai na mallaki jirgin sama ba mota ba. Yace duk inda nake so in tafi a duniya jirgi zan hau in sauka yanzu. Yace kuma duk ƙasar da naje in dai tana hulɗa da Najeriya, to in na taɓa zama ƙasar za ana girmama ni. Yace duk inda na zaga. Sai aka zo na yi ritaya, ayyukana da nake a Najeriya da sauran ƙasar suke hulɗa ya ƙare, na yi ritaya. Yanzu ba sai dai a dawo a ci abin da za a ci ba. Yana dawowa ya ce sai Allah ya jefa mai rashin lafiya. Yace wallahi malam duka gidajen nan sai da na sai da su, har gidajen shi na Abuja. Yace wallahi malam jirgin nan malam ya ce da na saya nake hawa in tafi, sai da na sai da shi na sha magani, kuma Allah ya hana ya warke. Ka san ciwo in ya saka gaba malam za a yi ta narka kuɗi, ana ga aje ƙasa kaza, tun ana tafiya a biya jirgi a yi kaza, a ɗau mai jinya ya raka ka, wallahi sai da kuɗin suka ƙare. Yace malam wallahi a ƙarshe dai abin da nake gaya ma, gidana da ya rage yanzu a Abuja, wallahi na siya da rabi na an shi kuɗin, ƴaƴana ba su sani ba dan in sha magani ko zan warke. Rabin ma ba su sani ba, rabi ya rage yanzu muke ciki. Kafin me ya zo an raba in ba da rabin. Shi ma rabin in ya gagara bai warke ba, ya ka ƙarshen sai da shi zai, sai dai haya ko kuma ya koma ƙauye. Wallahi ya ce duk duniya inda Najeriya ke hulɗa da wata ƙasa yana da gidaje, amma duk sai da suka ƙare. Wallahi duk sai da suka ƙare. Allah ta'ala da kake kallo in ka kana biya baka ne kawai. Idan ya ga dama sai ka yi ritaya ka gama tara abin sai ya saka ma larura kawai. Duk duniya aje a haska wallahi ba iya shawo kanta. Sai ka gama kashe kuɗin kaf, ba abin da ke shiga kuma komai ya tsaya. Kai ta sai da kadarorinka sai sun ƙare. To kuma kana ga yanzu wannan abu da aka tara in ba ta hanyar halal ba ne babu hisabi. Gashi sun ƙare.
Gashi sun ƙare, ga kuma hisabi na jira a ranar alkiyama. To Allah ya taimake shi, ina jin yana da wani fili yake so ya wasiya wa malam ɗin ko za a gina masallaci, a nemi wanda za su taimaka su. To shi yasa ƴan uwa, inda Allah ya ajiye ka, ka gode wa Allah, kuma ka yi ƙoƙari ka nufaci Ubangijinka. Lafiyar nan da Allah ya baka ka ganka a haka yanzu nasara ce. Wallahi akwai mutumin da malam mai hali ne, ma'aikaci ne, kai ta kai kuɗi kuɗi, wallahi sai dai in bai abin nan, amma sai Allah ya kashe memorin shi kafin ya mutu. Idan kuka zauna da shi yanzu ya tara kuɗaɗe, ya kuɗi a waje yana da, amma sai ya zama na cewa sai dai abin da za a yi gaba bai iya tuna baya. Duk abin da ya wuce bai sai memorin ta mutu. A ƙarshe da Allah ya tashi kuma sai aka saki bakin sa, miyau ne yake zuba. Ga wadata, miyau yana zuba ta bakin shi haka, kuma an kashe memorin sa. Kai yanzu ai kana iya ajiye abu ka tuna kaɗan, tuna eh guri kaza ne ko karatu kaɗan riki. To shi memorin Allah ya kashe memorin, ba ita ke tuna abubuwa ba, Allah ya dode ta kawai. Ba Allah ya ƙyale mu ba ne. To wani yana nan maganin ake, amma ina abubuwa ma da yawa iyalan shi ba san inda ba abin nan ba, sai shi kuma ba da ma yi bayani. Sai wanda ya ji tsoron Allah ya kawo ya ce wannan nashi, sai wanda ya ji tsoron Allah. To yanzu duk inda kake ganin mutumin nan yana cin daɗi a duniya, kai kana fama da mugun talauci da ƙyar kake ci, sai ka yi da koka a ce ka zo a yi canji, ka koma a kashe memorin ka bayi ka je a baka kuɗin duka a tarkata a baka shi kuma ya samu lafiyar ka. Zai yadda ko ba zai yadda ba? Kai zaka yadda? Duk abin da ya tara a ce ma a tuno a tattaro a baka, amma fa zaka koma yadda yake. Shi kuma ya dawo yadda kake da lafiyar da talaucin bai da komi, ya dawo ya fita ya dako ko ya tura ruwa a kura ya ci abinci. Zaka yadda? Ashe lafiyar nan da Allah ya baka dan uwa, kai wa Allah godiya akan ta. Dan da yawan dan adam ni'imar da Allah yake mai ya shagala game da ita, bai san amfaninta ba sai an rasa ta. Baka sanin kimar abu sai ran da ka rasa shi. Ran da zazzaɓin typhoid ya kama ka ka kasa bacci, to sannan zaka san dare yana da tsawo. Mutane na bacci kana sha'awa kana mamaki. A kawo ma naman kaza ya da huɗu butsana, don Allah ka ci ka sha magani, wanda da neman shi kake ido buɗe ido buɗe, an kawo kashin ma sai ka tauye, amma yanzu wai ana tausaya ma an dako ƴaƴa ko abin nan a ce don Allah baba ka dan daure ka ci wannan abin, ce da ya yaga sai kai iska wannan wani zazzaɓin ya zo ba ka so iska, ka kwanta ka kasa bacci. Ba Allah ya ƙyale dan adam ba ne. Zazzabin malaria wannan sai ya kasa a fita din bakin ka, ɗanɗanan bakin ka za a kashe. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ruwa ma sai dai ka sha shi kan dole. Ai Allah ya ƙyale mu malam, amma shi hakimun ne, ya isa da kowa. Shi yasa ƴan uwa, in mun kalli rayuwar manzo ta ishe mu darasi mu musulmi. Amma a yau Allah ya sauwaka, ba malaman ba, ba ɗaliban ilimin ba, ba shugabannin ba, sai wanda Allah ya kare. Kowa burinsa a ce gidaje nawa ya mutu ya bari, ko ba haka ba ne? Me ya bari a duniya kafin ya bar duniya? To ina so mu fahimta, wallahi ba dan adam da zai mutu sai ya cinye arzikinsa. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah, ku kyautata neman arziki. Abin duk da Allah ya rubuta naka ne, wallahi ba sai ka bi wata hanya ba, zai sako gare ka, kuma sai ka kai gare shi zaka bar duniya. To mu ji tsoron Allah mu gyara wannan. Yanzu annabi sahabi ne, Jarir ibn Abdullah al-Bajali ya shiga gidan shi, ba abin da zai zaunar da shi akai, ba abin da zai zaunar da shi akai, sai abin nan din shi ya nade ya jefa masa. Ba Allah ya hana a ji daɗi ba, ba Allah ya hana. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyiba qul hiya lil ladzina amanu fil hayatid dunya khalisatan. Amma babban hadarin yanzu za ka ga mutane saboda neman duniyar nan suna batawa da Allah. Wani kan ya tara wannan, kai ka san hanyar da ya bi kautacciyar hanya ce, ai naka ne dama. In Allah ya buɗa maka, ai ba a ce kar ka gina ba, ba a ce kar ka shiga ba, ba a ce kar ka ci ba, amma kar ka yadda wannan abun kuma ya hana ka bin addinin Allah. Balantana har ka kauce kuma wannan abin da kake nema, abin da Allah bai yarda da shi ba ne, ko ba haka ba ne? Saboda yanzu da yawa in ka duba malam hanyoyin da ake nema, sai dai Allah ya yafe mana kawai. Dabaru kasunan iri-iri na cuta da zalunci da cin haƙoƙin mutane.
To kai kana nan ka cinye, ka ma manta sun kare, gobe ma sai ka nema. Da kayi haƙuri halal ɗinka ya zo zai fi maka, ka je kuma ka haɗu da fushin Ubangiji. Allah ya yafe mana. Shi yasa yanzu Jarir ibn Abdullah al-Bajali an jefa mai mayafin Annabi, Annabi ya ninke mayafin ya ɗan ya taushi, ya jefa mai ya zauna a kai. Fa akhadha Jarirun ar-rida'a wa dammahu ila sadri. Sai Jarir ya karɓi wannan mayafi ko ya karɓi mayafin, wa dammahu ila sadri, sai ya dunkule shi a ƙirjinsa haka. Ya haɗa ƙirji, ya sa wannan mayafi na Annabi ya dunkule shi, wa dafiqa yuqabbiluhu, ya fara tsotsan mayafin, ya nema mayafin kiss, sai ya sa bakin shi sai ya tsotsi mayafin. Malam ya tsotso albarka. Mayafin Annabi shi kadai ne asar din Annabi ake neman albarka da shi. Shi kadai ne zaka sha fitsarinsa, shi kadai ne zaka sha jinin shi na ƙaho, shi kadai ne Annabi da zai bayan gida a nan ka gani zaka ɗauka ka cinye, ka fita daga matsala. Lokacin da Ummu Ayman ta shanya fitsarin manzon Allah ya ce har ki mutu cikin ki ba zai ji yunwa ba, sai dai ki ci abinci dan marmari, amma la yaji ubada niki abadan. Ta san fitsari ne Annabi ya a kwantena, dan ita tare na Annabi ai Ummu Ayman ita ya buɗe ido ya gani matsayin uwa. Ko da mahaifiyar shi ta rasu shekara 4, ita Annabi ya zo dama tun yana yaro take renansa, ya gaje ta ne a wurin mahaifinsa. Ummu Ayman tana cikin taraka da Abdullahi ya bari. To kaga ta manyanta, mace ce yar aljanna. Zaid ibn Harisa ya aure ta, ita ce mahaifiyar Usama. To amma duk da wannan matsayi kadiba malam Annabi ya fitsari kawai zai zubar da safe, ya tambaye ta ina fitsarin nan, tace ai na shanye. Kin shanye? Ta ce eh. Sai Annabi ya ce har abada cikin ki ba zai ƙara jin yunwa ba. Haka wanzami ya ma Annabi ƙaho kafin abu ne yana tara jinin kai kwankwaɗe shi, ya shanye jinin. To duk duniya ko sai dai Abubakar ba a neman albarka da asar da shi. Kaga dai Annabi ya ce babu ran da gari zai waye rana ta fito ta haska kan wani mutum da ya fi Abubakar, babu shi inda al'ummar manzon Allah ne, babu shi. To Annabi ne kadai wannan khususiyarsa ce ake neman albarka da me asar na jikinsa, guminsa sai a tatse a hada shi da turare. In yana zuba gumin ka tatso ka tatso ka tatso kana da turarenka sai ka yi mix, sai ka ji ya baka wani kanshi wanda duk duniya ba irin shi. Ka goga ka goga ka goga ka ji wani kanshi na musamman malam gumin manzon Allah.
Allah shi ga goga kamar yanzu za mu iya gogowa.
To ai kama da akwai na za mu gogo ba za mu je mu gogo ba mu ma ba duk muna ji dai. Wallahi tallahi malam gumin ma'aiki. Akwai Annabi in ya kwana gidan wannan abin in ta zo gumin da ya kwanta gurin wallahi tatse shi take. Tana gaurayawa da turarenta. Da ya je Hudaybiya aka yi mai aski an abin nan. Aka taru haka yake raba gashin sili-sili. Ka san gashi suna da tsawo tunda har baya ne. Da aka yanke ya abin nan sahabbai sai in ya ja sili ɗaya sai ya baka. Wannan gashin da ka je kofin ka na shan ruwa zaka sa shi can ƙasa kawai. Sai ka zuba ruwa in ya jika kawai sai ka ɗauka ka sha. Kana leƙawa wannan gashin na ciki da kai da iyalanka an baka albarka har abada. Amma in ba Annabi ba duk duniya billahi allazi kar ka yadda ka sha jikin wani. Na fata an gane ko ya wanke kaya a baka ko ka tsotso aikin banza ba. Annabi kawai shi kadai ne duk duniya. Ko miyau ko majina ko wani abu duk wannan kazanta ce ta mutane, ka bar mutum da kayansa. Shi dai da ya zama nashi ne ya amfani da abinsa. Amma ba a neman albarka da asar na wani, da an nema da sahabbai da sun yi da wayanda suka fi su daraja. Domin sun san akwai na gaba da su a cikin sahabban. Su ma sahabban ba za su yadda ba. Domin ba suna tallan kansu ba ne, sun san duk wannan abin Annabi kawai ya shafa. Ina fatan an gane. To ko ruwan alwalar wani ko kaza duk wannan makauci. Wallahi ya saba wa shari'a, ba wanda zai kawo maka wannan bayan asar na Annabi ya ce ana neman albarka da. Shi yasa Jarir ibn Abdullah al-Bajali da ya samu wannan dama ya zauna akan mayafin, a ai ba zai iya hawa kai ya zauna ba. Ba zai iya ba, sai ya dunkula ya dan ya haɗe shi da ƙirjin shi haka. Sai ya shiga tsotsan shi yana sumbanta ne mai kiss. Wa huwa yaqulu ko kuma yana cewa akramaka Allahu ya Rasulullahi kama akramtani. Allah ya girmama ka ya manzon Allah kamar yadda ka girmama ni. Wa a'azzaka kama a'azzani, Allah ya buwa yadda kai ya ɗaukaka ka kamar yadda ka ɗaukaka ni. Yana faɗin wannan. Kaga wannan ita ce gayar daraja malam.
Yana tsotsan mayafin, yana faɗan wannan, yana sumbanta, bai iya zama a kai ba. Amma kaga Abdullahi ibn Umm Maktum mun karanta ayan annabi ya shimfiɗa mai yana zama. Da ya tawo annabi zai kwanci mayafin shi ya shimfiɗa, makaho ne. Sai ya ce zauna nan, zauna nan, shi baya gani. Sai ya ji mayafin annabi ne sai ya zauna. Wallahi ko da wa annabi yake mitin in ya zo sai ya gama ya sallame shi zai dawo. Tunda Allah ya zarge shi a kansa, aka saukar da ayoyi 16 da ya juya mai baya, to tun daga nan annabi bai ƙara yi wa, da ya taho ya hange shi zai ce maraba da wanda Ubangiji na ya zarge ni saboda shi. Zai miƙe kwance mayafin shi ya shimfiɗa ya tsaye da kowa, sai ya zo ya kama ya zaunar da shi, ya ji buƙatarsa ya gama da shi ko me. In ya tashi ya tafi ya ɗau mayafin shi ya yafa, sai ya ci gaba da ganawa da sauran mutane. Saboda daraja ta wannan saukarwa da aka yi, an zargi annabi a kansa. Dan ka san annabi mutum ne mai tawalu'u, mutum ne mai abin nan, mayafin shi zai kwance yana shimfiɗa ma makaho fa wanda bai darajarsa ba. Amma dan ya girmama shi, maimakon ya ce ya jawo mai abin da an saukar da aya ana zargin sa, a'a, sai ya ƙara girma a ran shi, ashe wannan makaho yana da daraja a wajen Allah. Akan shi gashi Allah ya saukar da ayoyi 16 yana zargi na, me yasa na juya mai baya? Ina sauraron manya-manyan makawai za su musulunta. Allah ce na ruwanka da su, ko baka ba ne? Sun ga dama su yi imani, sun ga dama su kafirci. To shi yasa mayafin annabi wuri abu ne mai daraja. Allah ya ƙara masa yadda. To in yema manzon Allah wannan addu'a, faltafata annabiyyu sallallahu alaihi wasallama ila man ma'ahu. To sai annabi ya juya zuwa ga waɗanda ke tare da shi, sahabbai kenan ko? Sai ya waiwayo wurin sahabban shi, wa qala, kuma manzo ya ce, in atakum karimu qaumin fa akrimu. Annabi ya ce idan shugaban wasu mutane ya zo wajen ku wanda yake yana da girma, to ku girmama shi. Ina fata an gane, ku girmama shi. Kaga wannan shine ka'idar musulunci. Kada a waye gari kuna raina mutane. Yanzu mun zo wani lokaci mai matuƙar haɗari. Duk wanda ya ga ya dan samu wani abu ko wani dan mulki ko wani karatu, to hanyar raina mutane kuma ta zo. Yana kallon kowa a wulakanci, wannan ba daidai ba ne. Shi yasa annabi baya raina mutane, kuma yana masahabban shi koyi ne. Yace duk lokacin da shugaban wasu mutane ya zo muku, to ku girmama shi. Kaga wannan karantarwa ce. Muna fata Allah ya ba mu ikon aiki. Allah shi amsa mana kyawawan ayyukan mu, ya tabbatar da mu ala siratihil mustaqim. Abinda muka karanta daidai muna roƙon Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah shi yafi mana. Marasa lafiyar mu dake jinya gidaje, asibitoci ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Allah muna roƙonka, muna da buƙatoci na alkhairi daban-daban a wurinka, Allah ka biya mana. Akwai Malam Muktar wanda yana roƙon addu'a wajen ƴan uwa musulmi. Akwai ɗaya daga cikin zuri'a da ba ta da lafiya, har an kai ta asibiti ta kwana biyu, amma sallamo a yanzu kuma ya zama dole gobe yanayin jikinsa ya maida ta asibiti, ga kuma ƴar uwarta ita ma ta sake kamuwa. Ga halin da ake ciki na rayuwa, ga halin da ake ciki na rayuwa. Shi yasa ƴan uwa mu sa addu'a Allah ya ba su lafiya, Allah kuma ya hora abin da za a ɗau wannan ɗawainiya ta kai su asibiti don tsarkin sunayen shi. Abubuwa sun kai sai mutane ba su da lafiya, sai ka je asibiti. Ba ka sanin ƙimar lafiya sai ka rasa ta. Sannan za ka san cewa lallai lafiyar nan, ko kuma Allah ya ɗora ma wani wanda ya zama dole sai ka kula da shi zuwa asibiti, ko matarka, ko mahaifinka, ko mahaifiya, ko ɗa wanda ya zama dole sai ka je asibitin. To sannan in ka je wallahi za ka ƙara ƙimanta lafiya. Ka je ka ga mutane ga sunan malam, in ma ba sammako kai ba, ko kana da wata hanya da za a iya maka alfarma, to wallahi baka isa ka ga likita ba. Likita sai ya duba mutum 200 a rana. Ai kaga abu ya kai yanda ya kai. Akwai wanda ranan zai je matar shi bata iya bacci ba, basu tana fama da ciwon zuciya. Na gan shi da lema da asusu ba muna ya ce zai tafi nursing home, zai je ya kama wa matar shi layi. Akwai wani likitan zuciya da aka ce dama ya kai ta dutse ya kashe 18,000 ba fa'ida. An yi hoto ya magani kawai. Sai aka bashi labari wata ta ce ga inda ta je ta samu sauƙi. Wallahi ko da ya zo malam shine na 37 nan nursing home. Ya ce wallahi na ce domin da ya zo za a fara ana fitowa sai aka ce mutum 25 za a gani, shi kuma na 37. To abin da ya faru da shi da daddare sai hankalin shi ya tashi, sai ya ji kamar zai haukaci, sai ya fara bambami kawai, suka ga alama zai ta musu da hankali. Wata mata tana gaya mai ta ce wallahi malam jiya na zo nan yadda ka zo da asuban nan, Yau kuma kafin asuba na zo nan, amma ni ma gashi yanzu ban shiga ba. Shine suka ja shi dai suka kai shi no, aka hada shi da wani likitan emergency, ya ce to ga ita ma yar uwar shi ce ta alfarmashi, aka kai su. Tun asuba ya tafi ba, maza ya haura ya hau babur ya zo ya kama wa matan layi, rana ta dan daga su tawo, amma da ba wannan abin ya ma haka za su koma da ciwon ba bacci. To irin waɗannan abubuwa muna kawo su ne domin duk lokacin da Allah ya baka lafiya da iyalinka kana zaune, to kai masa godiya. Baka sanin wannan wallahi tallahi sai ta faru da kai ko wanda yake. So muna roƙon Allah ya takaita mana jinya, majinyatan mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Muna roƙon Allah waɗannan marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, Allah ka yaye wannan larura domin tsarkakan sunayenka, ka biya mana buƙatocin mu na alkhairi, ka yaye mana dukkan damuwar mu. Muna roƙon ka ya Allah masu taimakon musulunci Allah ka taimake su, masu so su ga bayan musulunci Allah ka yi maganin su, in suna da rabon shari'a Allah ka shiryar da su. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مخذولا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين المجاهدين المؤمنين المخلصين، واجعل بلدنا نيجيريا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم وبارك وأنعم وأكرم وتحنن على هذا النبي الكريم وعلى أهله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.